Ko? Sannan na biyu, muna cin kifi mu kwanta ko ba ma ci? Ga nama, musamman wani gari ana ce masa Gwandu. Ga nama. To waɗannan ciye-ciye suna haifar da wani ciwo, a Larabci ana ce masa burudul jinsi, Turawa suna ce masa uric acid. Wannan ciwo na uric acid yana da fitinan da hatsarinsa ya kai matsayin da yana taɓa kula, yana iya taɓa maka ƙoda. Na farko daga cikin alamansa shine duk lokacin da ka tsaya za ka yi sallah, diga diginka ciwo yake maka, gwiwa na ciwo, ƙafafu na ciwo, naman kafan kan ka kwanta so kake a dinga maka danna ana matsa, bayan ka ka sunkuya ya kama, kafaɗar ka zaka ji kaman an ɗora maka kaya, jikinka ya dinga zafi, sannan ga kasala da wahala. Wannan ciwo in yayi nisa a jikin namiji har sha'awa yana rage masa. Wannan ciwon yayi yawa sai mutum ya ji kamar ma ulcer yake da shi, kankanin tafiya sai haki. Saka ce to duk mutumin da yake jin yana da wannan ciwon, kuma in ciwon yayi yawa yana iya hana mutum tafiya. Da ga duk tsofin mun nan ciwon kafa da gwiwa da suke, duk wannan ciwon yake damun su. Sai aka ce sai a samu ganyen mangwaro guda bakwai. Ganyen mangwaro guda bakwai. In aka samu guda bakwai, za a iya sa masa pure water guda biyu. In kuma guda 14 ne, sai a sa pure water guda biyar. Saboda in ka sa guda biyar, akwai wadda in ya ji wuta zai ragu, ragu wanda zai nan a ciki sai ka cire adadin da kake so. Sannan Mustapha Mutawalla ya ce a duniya babu abin da yake warware jiki ya kashe ciwon gwiwa da kafa da ciwon uric acid kamar ganyen mangoro, bayan ka sha ka yi wanka da shi. Ya ce ganyen mangoro Allah ya albarkace shi, hatta mutumin da yake da tsakuwar koda, kidney stone, in zai busar da ganyen mangoro ya ɗauki cokali 3 ya zuba a ruwan zafi ya kwana da safe ya sha, ya sha da yamma, ya ce tsakuwar da take kodar tana fashewa ta da gurguje ta fita a cikin fitsari da izinin Allah. Ya ce bincike kuma da aka yi, ganyen mangoro tana maganin amradit tanafus. In an ce tanafus shine kaga asma tana ciki, bronchitis tana ciki, pneumonia tana ciki, hatta masu allergic. In ka tafasa ganyen mangoro ka bayar da safe a sha da yamma, asma da pneumonia duk inda yake jikin namiji ko mace Allah na warkar da shi. Sannan ganyen mangoro yana maganin mutumin da yake fama da matsala na kitse na cholesterol ya masa yawa. Za a ga mutum yana da tumbi har wahalar da shi yake yi. Aka ce to in kana so ka rage tumbi, dole ka daina cin abinci da daddare ka kwanta, kuma dole ka daina shan ruwan sanyi bayan ka ci abinci. To sai ka yi ta shan ganyen mangoro. Sannan wanda yake so ya rabu da ciwon kafa sai ya kiyaye waɗannan ƙa'idodi guda 9. Ya rabu da nama, ya rabu da kifi, ya rabu da hanta, ya rabu da ƙoda, ya rabu da wake, banda kaza, banda zabuwa, banda baru. Amma naman rago ma akwai uric a cikinsa, ƙoda akwai uric a cikinsa. To idan mutum ya rage waɗannan abubuwa, to da izinin Allah in yana shan ganyen mangoro zai samu sauƙi, sai kuma daga baya ya dawo ya takaita cin, kar ya dinga ci yadda zai wahala. Daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye, suka ce duk mutumin da yake so ya yi lafiya ya daina haɗe-haɗen abinci lokacin da zai kwanta. Kuma da safe in so shine samu, kamar yadda mai Tibbul Badil ya kawo, ya ce in so shine samu da safe, kar ka karya da komai, ka karya da 'ya'yan ganyen itatuwa guda 3. Aka ce wani ganye ya fi amincewa da shi? Ya ce ganyen da an yi ittifaƙi duk cutar da take jikin ɗan adam Allah ya mata albarka ana wankewa ba kaman ganyen gwanda. Ya ce in kana tafasa ganyen kana sha, ya ce da safe in ka sha kar ka ci abinci sai bayan awa guda. Hatta masu matsalan zuciya ko kitse ko matsalan ciwon zuciya, in suna tafasa ganyen gwanda suna sha ana samun sauƙi. Hatta mutanen da suke da cutar diabetes, in da su tafasa ganyen gwanda su sha da safe su sha da yamma ana samun sauƙi. Sannan mutumin da dakika, sannan mutumin da yake fama da hawan jini, amma sai dai shi matsalar hawan jini an ce akwai sinadarin abinci da ake sa masa na ɗanɗano sai an rage shi. Zaman ko? Lokaci ko? Dole sai an rage shi. Duk abincin da ka san yana da ɗanɗano a rage.
Sannan kuma aka ce tafasa ganyen gwaiba kaɗai ga mutumin da yake da matsalar ido yana taimaka masa wajen ƙarfin ido. Sannan kuma yana improving na brain. Sannan kuma yana reducing na cholesterol. Sannan kuma yana taimakawa ɗan adam wajen samun nishaɗi da nutsuwa a jikinsa. Shi yasa Abu Marwan al-Andalus ya ce ganyen gwaiba kaɗai in mutum zai mai da shi shayinsa, to duk wani fitinar da yake jiki na ƙwaƙwalwa da ido, Allah yana yaye wa mutum. Shi yasa ƙananan yara aka ce a saba dafa musu ganyen gwanda suna sha, yana ba su kariya kuma yana taimaka musu. Gwaiba. Ko ba ku san gwaiba ba? A? Gwaiba daban, gwanda daban. Gwanda, yaya gwandan daji yake? Ta kai ka tsayi? To ita ganyen gwanda takan kai wannan filan. Sannan ita kanta gwanda, duk mutumin da ya samu 'ya'yan gwanda na cikin, da safe ya ci guda 9, amma kar ya sha ruwa sai bayan minti 30, kuma ya sha ruwa mai zafi. So da izinin Allah, in yana da cutar hepatitis B, a tsakanin wata 2 zuwa wata kwana 70 ake fatan Allah zai warkar da shi. Me dalili kan haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da wanda ya sani, wanda bai sani ba Allah ya sa muna daga cikin wanda suka sani. Shi yasa aka ce kuma an hana yawan cin 'ya'yan gwanda in ba rashin lafiya kake da shi ba, yana hana ɗa namiji aihuwa. Duk ran da ɗa namiji ya ci 'ya'yan gwanda, to a ranan ya yi wa kansa planning. Haka mace ba ta cin 'ya'yan gwanda, yana zubar da ciki. Haka mace ba ta shan 'ya'yan gwanda, yana da sinadaran da yake jijjiga ciki. Parsley leaf, da Larabci ana ce masa bakdunus. Tafasa shi ya zama kaman shayi ana sha, yana taimakawa ɗa namiji akan abu guda biyar. Na farko, ciwon sanyi na mara, Allah yana kare ka na UTI. Na biyu, ciwon kafa da gwiwa, Allah yana tsare mutum. Na uku, ciwon zuciya. Na huɗu, yana kare mutum daga kamuwa daga cutar kansa. Sannan na biyar, yawan tafasa shi ana sha yana taimakawa mutum wajen ƙarin gani da kuma rage matsala na cutar ido. Abubuwan da muka faɗa, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Ina ganin akwai tsari ai na amsa tambaya ko?
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan yake cewa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum malam, da Allah menene gaskiyar magana game da ciwon sikila? Sikila cell disease ko bas ne ko? Shin ana warkewa gaba ɗaya ko? Sannan menene ingantaccen maganinsa, musamman irin wanda ke sa ciwon ƙafafu?
Akwai littafi At-Tadawi bil A'shab wan Nabatat, littafin Sheikh Jamil Ahmad, ya ce cuta na sikila tana da magani, inna ma dai su Turawa sun faɗi abin da ilimin su ya tsaya ne. Sun ce ba ta da magani gwargwadon iya bincikensu. Yace amma cuta ce da idan an bi hanyoyi guda uku ana iya warkewa. Na farko, idan akwai ƙarancin jini, sai a duba a ga me yake haifar da cutar ƙarancin jinin, sai a magance. Na biyu kuma a duba maganin da ya dace da ƙarin jini. Shi yasa suka lissafo abubuwa guda uku, suka ce yana taimaka ma ƙashi, yana rage tauna da ciwon ƙashi, kuma yana hana cutar ƙarancin jini shiga jikin mutum. Sai suka kawo abubuwa guda uku. Na farko, iya binciken da aka yi, babu nono Da madara mai daraja da albarka da tsada a duniya kamar na akuya. A Scotland, Algeria, in ka ji yadda ake sayansa a dirham za ka yi mamaki. 500 gram ɗinsa in ka ji kuɗinsa za ka yi mamaki. To nonon akuya, 'ya'yan Larabawa in suna fama da shi, abin da suke musu shine sai su nemo ganyen gwanda, sai su niƙa shi. In suka niƙa shi, sai su sa a cikin nonon akuya a dafa shi. In aka dafa shi, sai a sa musu zuma a dinga ba su. Ko da mace ce take da ƙarancin jini, in aka bata nonon akuya da zuma, cikin ikon Allah ana samun sauƙi. Amma mace mai ciki kuma ba a sanya mata ganyen gwanda saboda yana jijjiga ciki. Sai a samo busasshen ganyen gwanda da nonon akuya a dafa ana ba ma yara. Sannan kuma matsalar da ya shafi ƙashi, wadda suke fama da ciwon ƙafa ko ya kumbura, shi kuma ana sama musu bakdunus, shine da Turanci ake ce masa parsley. Sai a hada da citta, sai a hada tafannuwa, a tafasa a dinga basu suna sha. Sannan in crisis ɗin ya tashi suna kuka, abinda ake musu shine sai a samo ganyen man zaitun a zuba shi a cikin kowace irin madara ana basu suna sha. Waɗannan hanyoyi guda uku ana bin su kuma ana samun sauƙi. Hanya guda ɗaya muna da shi, amma ni ban san sunansa da Hausa ba, amma asalin sunansa da Larabci ana ce masa jirjir akbar. Wannan jirjir akbar, kamar mu a yankinmu, yana fitowa a cikin rijiya, kuma za ka gan shi a wajen ni'ima yake fitowa, ba bado ba.